Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya bayyana goyon bayansa ga shirin tsige shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Umar Damagun. Tsohon mataimakin shugaban ƙasar ya fara tuntuɓar wasu 'yan kwamitin gudanarwa na jam'iyyar da ke son Damagun ya bar shugabancin PDP. Wannan da yana zuwa ne bayan ƙungiyar gwamnonin PDP ta dare gida biyu kan batun sauke Iliya Umar Damagun daga kujerar kwamitin gudanarwa na PDP. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Atiku Abubakar ya goyi bayan shirin tsige muƙaddashin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Iliya Umar Damagun. Bayanai sun nuna cewa Atiku ya fara tuntuɓar 'yan kwamitin gudanarwa na jam'iyyar waɗanda suka fara fafutukar sauke Damagun daga shugabancin jam'iyyar. Jaridar Punch ta rawaito cewa shirin tsige Umar Damagun ya raba kawunan gwamnoni 13 na babbar jam'iyyar adawa ta PDP. Gwamnoni bakwai ƙarƙashin jagorancin gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi sun haɗa kai sun matsa lamba kan dole Damagun ya bar muƙaminsa. Yayin da gwamnoni huɗu ƙarƙashin gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo suka nuna gamsuwa da Damagun, sauran gwamnoni biyun kuma sun ce duk inda ta faɗi sha ne, a cewar rahoton The Nation. Gwamnonin da suke goyon bayan Damagun ya ci gaba da shugabancin PDP bakin su ɗaya da ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike, wanda alakarsa ta yi tsami da ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar. Atiku da Wike dai sun raba gari gabanin babban zaɓen shekarar 2023, inda Wike ya jagoranci gwamnoni biyar na PDP wajen yakar tsohon mataimakin shugaban ƙasar. Atiku ya fara tuntuɓar 'yan kwamitin gudanarwa na jam'iyyar ta PDP. Wani babba a kwamitin gudanarwa na jam'iyyar ta PDP, wanda ya nemi a saka sunansa saboda ba shi da hurumin yin magana da 'yan jarida, ya tabbatar da cewa Atiku ya tuntuɓi wasu daga cikin masu shirin sauke Damagun. Ya ce, ba mu kaɗai ba ne, manyan shugabanni a jam'iyyar da suka hada da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar sun tuntuɓi wasu daga cikinmu. Ina tabbatar muku da cewa Atiku ya kira wasu daga cikinmu, ya nuna mana ba mu kaɗai za mu yi yaƙin ba, kuma yana goyon bayan neman adalci, gaskiya da kuma daidaito. Ba mu da wata matsala da Damagun. Burinmu shine mu kare jam'iyyar domin 'yan Najeriya su samu mafita a zaɓe mai zuwa. Ya kamata Damagun ya mutunta dokar jam'iyya ya sauka daga muƙamin. A gefe guda kuma PDP ta zaɓi sabon shugaba a Kaduna. A wani rahoton kuma jam'iyyar PDP mai adawa reshen jihar Kaduna ta zaɓi tsohon kwamishina a matsayin shugabanta. Jam'iyyar ta zaɓi Edwin Masha a matsayin shugabanta bayan gudanar da zaɓe ƙarƙashin kulawar ma'aikatan INEC.